Za a yi concours ɗin zaɓen sarauniyar kyau, sarauniyar kyau, wadda za a tara waɗansu mata ne wanda ba su san ciwon kansu ba, iyayensu da danginsu su ma ba su san mutuncin 'ya'yansu ba. Za a zo a jera mata su yi karuwanci. An san karuwanci da Hausa ko? Ba zina nake cewa, karuwanci nake cewa. Kwarkwasa irin ta mata, kaririya. Mace ce za ta tahi, ana zaune, wani da ɗan biro yana masu rubuta makin, kowa na kallo ya take tahiya, ya take girgiza jiki, ya take lankwasa, ya take murmushi, ana note. Yanzu idan ana magana al'ada ne, a duk ƙabilun Nijar kaf, a wace ƙabila aka gaji wannan? Ba zan ce al'ada ake ba. A wace ƙabila, a duk ƙabilun Nijar da sani, wace ƙabila ke wasan sarauniya? Babu. Aqida ce yahudiyya, almaniya ce kawai, aqidar laïcité ce. To kun ga wannan ƙarshen da za a zo a ba ta prix, kamar yadda muka gani na wannan kwanakin, an ba wata miliyan 3, suka ce sarauniyar kyau ce. Ni na so a ce mata sun musu martani, saboda wanda aka zaɓa a matsayin sarauniyar kyau, idan matan Nijar suka yi da tahi su kyau, to Nijar babu mace mai kyau. A Nijar babu mace mai kyau tsakani da Allah. Inda kuka yarda wannan ita ce sarauniyar ku a kyau, a to babu, ba ku da kyau a Nijar. To da za a samu wata ta hardace Qur'ani daga suratul Fatiha hucewa kan Bakar, Ali Imran, har a zo Nisa'i, har a zo minal jinnati wan nas, a suratu Annas, ba za a yi mata wannan mutuntawar ba, saboda almaniya fasikai take ɗagawa, mutanen kirki kuma durƙusar da su take.